Saura ko kuma ragowa. Malamai suna kiran abin da ya ragu bayan an sha da saura ko kuma ragowa. Kuma mai tsarki ne, sauran namiji ne ko mace, mai janaba ne ko mai haila ce, saboda abin da ya tabbata cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana shan sauran Nana Aisha, Allah yarda da ita, alhali tana cikin jinin al'ada, yana sanya bakinsa a inda ta sa bakinta. Muslim ne ya ruwaito shi. Hakanan raguwar mage shi ma mai tsarki ne, saboda abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa game da ita yayin da ta sha ragowar wani ruwa a cikin ƙwarya, ya ce, ba najasa ba ce ita, tana cikin masu kewaya a cikinku. Turmuzi ne ya ruwaito shi. Daga sauran abin da yake mai tsarki, sauran abin da dabbar da ake cin namanta ta rage, alfadari da jaki da dabbobin jeji masu farautar dabbobi da tsuntsaye, saboda a asali komai mai tsarki ne, kuma babu wani dalili da ya nuna cewa najasa ne su da makamantansu. Amma abin da kare ya rage shi najasa ne, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tsarkin ƙwaryar ɗayanku idan kare ya yi lallaga a cikinta, ya wanke ta sau bakwai, na farko da ƙasa. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Hakanan ma sauran abin da alade ya rage, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ko naman alade haƙiƙa shi ƙazanta ne. Hakanan ma sauran abin da alade ya rage, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ko naman alade haƙiƙa shi ƙazanta ne. Al'an'am aya ta 145. Ga wasu ƙarin fa'idodi. Ta farko, asali dukkan abubuwa masu tsarki ne, sai idan an samu dalilin da yake nuna cewa najasa ne. Fa'ida ta biyu, idan najasa ta zama wani abu daban, kamar a ƙona kashin jaki ya zama toka, to ya zama mai tsarki. Fa'ida ta uku, idan najasa ta faɗa akan wani abu aka kasa gane inda ta faɗa, to sai a wanke abun gaba ɗaya. Wannan saboda kwaɗayin musulunci wajen tsarkake ɗan adam da Allah ya halicce shi a cikin kyakkyawar siffa.